Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yarda da kai. Babi na 16. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa. Bai ankara da lokaci ba sai da suka tsinkayo muryar rediyon Hajiya Hauwa daga cikin ɗakinta ana taken rufe taskar labarai daga gidan rediyon Kano. Ya saurin tashi yana faɗa mata. Har lokaci ya ja haka? Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Tana dariya ta ce, kuma tun sanin da na yi maka kana tsoron yin dare a waje. Da alama har yanzu haka kake ko? Ya ce, to me za a fasa? Ai farin ciki na na ji ni kwance a cikin ɗakina a ire-iren lokutan nan. Ta ce gaskiya kam. A cikar mutuncin namiji ma in dare ya yi a cikin iyalansa ne. Ya gyaɗa kai da faɗin, na ji daɗi da kika gano bakin zaren. Ya ce kawo wayarki na saka miki lambar tawa. Ta miƙa masa wayar da ke riƙe a hannunta, wanda kyakkyawan hoton abin santa ya cika sikirim ɗin wayar. Ya yi saurin mayar da kallonsa a gare ta a lokacin da ya tozali da hoton da ya cika madubin. Bakinsa har rawa yake wajen tambayar ta, waye wannan? Murmushi ta masa a bakinta ba ta da amsar bashi. Don haƙiƙa Faisal yana daga cikin mutanen da za ta ji kunyar faɗi a gare su tana cikin hali na soyayya. Ya fi kowa sanin irin cika baki da alƙawarin da ta rinƙa ɗauka akan ita ba za ta taɓa yin wani abu wai shi so ba. Yau sai ga ta a cikin halin so dumu-dumu. Me za ta iya cewa da shi? Babu. Ya sake kallon hoton. Shi kam ya fi mamakin ganin wanda ke cikin hoton fiye da mamakin halin da ta samu kanta. Dama ya sani dole wata rana akwai ranar da za ta zo ta samu rayuwarta cikin halin so. Amma shi mamakinsa ya aka yi ta san Yusuf nasa har ya shiga rayuwarta irin haka. Maganarsa da sauri take fita yake tambayar ta. A ina kika san Yusuf? Ta yi dariya take faɗa masa sunansa Ahmad ba Yusuf ba. Ya girgiza kai da sake mayar da ganinsa sosai akan wayar da hoton yake ɗore a kai. Ya tabbata wannan Yusuf nasa ne. Babu wani yanayi da zai sauya ya kasa gane shi. Dan abokinsa ne tun na ƙuruciya. Zai yi wuya ya iya mancewa da shi a tsayin rayuwarsa. Balle kamanninsa da sunansa ya ɓace masa. Ya faɗa mata yana kallonta. Abokina ne fa, tare muka yi karatu da shi tun daga firamare, ya zaki faɗa min wani sunan daban a madadin wanda na san shi da shi Yusuf? Ta matsa kusa da shi ta miƙa hannu ya bata wayar. Ta kalli hoton ta kalle shi. Fuskarta da murmushi ta ce Allah sunansa Ahmad. Ya ce Yusuf dai ko ba na son musu. Amma bari na kira shi ki tabbatar da gaskiyata. Ya tura hannu cikin aljihunsa ya zaro wayar ya miƙa mata yana faɗin salon basa. Ita kuwa jikinta ya fara saki, ta karɓi wayar tare da ɗora lambar tasa da ta haddace a kanta a kan wayar ta ɗora kira. Nan take sunan Yusuf na guri ya bayyana a kan wayar. Cikin fargaba ta mayar da idanuwanta cikin nasa. Ya ɗaga mata gira yana faɗin, kin gani ko? Bari ki ji don ki tabbatar. Ni na yi mamaki da za ki kira abokina da sunan da ba nasa ba. Ita kam ba ta ma sauraron sa. Hankalinta ya yi kan wayar da take ta faman ringin. Tana jiran a ɗaga ta ji dahir. Amma fa ita a cikin ranta ta fi yarda da cewar wani ne daban Faisal ɗin yake magana da suka yi kama da Ahmad ɗin nata. Shi yake tsammanin ko shi ne. Diran muryarsa a cikin kunnenta ya katse mata tunani. Ta yi saurin mayar da nutsuwarta gare shi don tantance muryar. Abokina, ya aka yi ne? Lafiya wallahi Yusuf, na shigo garin ne. Kana ina? Ina son ganin ka. A ina za mu haɗu? Ya ce gobe za mu haɗu a gida bayan sallar magariba, ya yi ko? Ya kaɗa kai a bakinsa yana faɗin hakan ya yi. Shikenan, sai goben, Allah ya tashe mu lafiya. Ya kalle ta jikinta ya fara mutuwa. Shi ne? Ya tambaye ta. Ta kaɗa kai muryarta a sanyaye take faɗa masa shi ne.
Muryarsa ba za ta taɓa ɓacewa a kunne na ba, duk da ne maganar da ya yi da kai ba ta yi salon wadda yake magana da ita da ni ba. Ya ƙura mata idanu da son ganin dalilinsa na mayar da sunan ƙarya a gare ta. A kan fuskarta babu amsar tambayar tasa, don haka ya tambaye ta, don me ya ɓoye sunansa na ainihi a gare ki? Ya ambaci kansa da wani daban. Ta girgiza kai, ita kam gaba ɗaya jikinta ya yi la'asar. Ta fara tsoron faruwar wani abu a cikin tarayyar da take yi da shi Ahmad ɗin, a daidai lokacin da ta so mu fahimtar ba asalin sunansa kenan ba. Ya sake yi mata wata tambayar. Wai ya ma aka yi kika haɗu da shi? Ido ta iya ɗorawa a kansa, tana nazarin da ya ɗauke ta lokaci mai tsayi, ta kasa cewa da shi komai. Zan iya tuna wani lokaci can da ya rinƙa nacin neman lambar wayarki a wajena na hana shi. Ta ware ido a kansa take tambayarsa, dama can ya san ni? Ya kaɗa kai. Ya taɓa ganin hotonki a wajena. Tun a ranar da ya rinƙa yi min nacin na haɗa ki da shi ko da a waya ne. Sanin halinki da tunanin abin da za ki aiwatar a gare ni ya sa na iya da ya san inda kike. Na kuma ɓoye lambarki a gare shi.
Amma yanzu zan so sanin me mafarin haɗuwarku. Kai ta mayar ƙasa tare da tsintar kanta cikin wani irin ƙuncin zuciya. Ta fara zargin asalinsa da siga ta yaudara ya iso gare ta. Har ya samu nasarar shiga cikin zuciyarta ya kane-kane. Bata iya kallonsa ba ta ce, "Taimake ni Faisal, ka faɗa min waye shi." Kai tsaye ya faɗa mata. Sunansa Yusuf, kamar yadda na faɗa miki. Abokina ne tun muna yara. Tare muka yi duk wani karatu kama daga firamare, sakandare zuwa jami'a. Shi Yusuf ɗa ne wajen Alhaji Garba na Guru mai fata. Shi ne babban ɗa a wajensa. Ɗan kasuwa ne sosai, yana kasuwanci da dukkan wasu ƙasashe da kika sani na duniya. A taƙaice da zan baki, shi ɗin ya kai matakin da zaki kira shi da matashin attajiri, Yusuf kenan. Ta katse shi da cewa, amma fa ni ya faɗa min shi ɗalibi ne a cikin Bayero. Yana karatun sanin halayyar ɗan adam. Ya yi murmushi ya faɗa mata, ba haka ba ne. Tare muka yi digiri na farko da shi a ɓangaren kasuwanci, inda ni na gudu zuwa bariki. Shi kuma ya ci gaba da yin digirinsa na biyu, duk dai a harkar kasuwancin. Kuma ina da tabbacin a yanzu babu wani karatu da yake yi sai harkar kasuwanci.
Ta girgiza kai, tabbas yanzu ta fara shiga cikin hali na tsananin damuwa. Ta tambaye shi, wace ce Badariya? Ya dawo da tambayarsa, Badariya a ina? A cikin gidansu. Ya juya kai, a cikin gidansu sam babu Badariya. Ke in taƙaice miki ma gaba ɗaya gidan babu ƴa mace. Su duka yara bakwai da iyayensu suka haifa maza ne, kuma shi ne babba a gare su. Ta sauke idanuwanta a kansa da ya cika taf da hawaye. Waye Faris a gidan? Ya sake juya kai, ba su da Faris. Akwai dai shi Yusuf, mai bin sa Muktar. Akwai Abdul, Umar, Usman, Aliyu da Yasir. Ta jima tana kallonsa tana jin saukar wani abu mai ciwon gaske da yake wucewa cikinta. Sannan ta numfasa ta ce, ya faɗa min yana da yaya Faris da ke aiki a Obajana. Har muna yawan magana da shi a waya. Ya murmushi yana faɗa mata, shiri ne kawai. Ta dukar da kai tare da kwararar hawaye masu zafin gaske a kan fuskarta. Ya shigo cikin rayuwata ne da wani irin salon da ba zan iya juyar da kaina a gare shi ba. Ranar farko da na fara saninsa a rayuwata, ranar da aka yi azumin farko na waccan shekarar. Bayan an sha ruwa ya gabatar min da kansa da wancan sunan na Ahmad. Ya ci gaba da kirana akai-akai, wanda ni kuma hakan ya shigar min rayuwa. Na haka ne saurin dakatar da shi da ire-iren hanyoyin da kasan ina dakatar da duk wani mai neman shigar min rayuwa. Wani labari ya bayar da shi a gare ni na ‘yar uwarsa Badariya, ya sa ni saurin sakin jiki a gare shi. Labarin irin na ‘yar uwata Anti Mabaruka da na rasa, zafin tasa rasa ‘yar uwar da ya iri ɗaya ne da irin na antina da na yi. A labarin da ya bani sun yi shaƙuwa mai tsanani kamar ni da Anti Mabaruka. Suna son juna so mai yawa. Rana ɗaya mutuwa ta raba tsakaninsu. Mutuwar da ta jefa shi cikin hali na matsanancin ƙunci da damuwa. A tsananin son da yake mata ne ya sa a lokacin da ya ji sunana iri ɗaya da nata, sai ya ji yana ƙaunata kwatankwacin ƙaunar da yake mata. Wannan ne ya sa shi shigarsa cikin rayuwata da burin na maye masa gurbin ‘yar uwarsa da ya rasa. Ka ji asalin shigarsa cikin rayuwata. Na ɗauke shi da wani irin muhimmanci. Na ba shi yarda da aminci. A ƙarshen ta ban ƙyale shi ba, sai da na zaɓe shi ya zamo jigon rayuwata. Na mayar da shi masoyi, amini, wanda nake fata da burin ya zamo mijin aurena. Amma a ce a ƙarshe, wai komai daga gare shi zuwa gare ni shiri ne, wasa ne, ƙarya ne, yawo ne kawai yayi da hankalina da tunanina. Ta girgiza kai, hawaye masu azabar zafi na ci gaba da ambaliya a kan fuskarta. Cikin muryarta irin wanda kuka ya ci ƙarfinta take tambayarsa, Faisal, a yaya za a karanta wannan al'amarin? Ya ba ta amsa, yaudara kawai. In ba yaudara ba saboda Allah, me zai sa ba zai fito kai tsaye ya bayyanar da gaskiyarsa gare ki ba? Sai ya bi ta wata hanyar da sam bata dace ba. Ƙarya? Ya girgiza kai sam. Yinta baya daga cikin alamomi na mutanen kirki. Ta girgiza kai cike da takaici da hawaye take faɗa masa. Ba a taɓa aikata min irin abin da ya aikata a gare ni ba. Ko a mafarki ban taɓa zaton faruwar hakan ba. Amma gashi ya faru. Ina jin lamarin kamar a mafarki. Ina tunanin wane irin raddi ya kamata na mayar a kai. Idanunta a tsaye a kansa. Ka bani shawara. Faɗa min ya zan yi. Ba ni da wata dabara ko basira wajen mayar da raddi. Tunanina duk ya ƙare. Basira ta babu. Ba ni da wani hange ko yin nazari a kai. Kuka ne sosai ya ci ƙarfinta ta kifar da kai akan kujera da take yin sa iya ƙarfinta. Ta daɗe tana kukan, kuka ne irin wanda tsananin takaici ke kawo shi. Tsananin irin wanda har shiɗewa kake yi. Zuciyarka kuma kana jin wani irin suya har ɗaci-ɗaci za ka rinƙa ji a cikin zuciyarka saboda tsabagen damuwa da takaici.
Cikin bacci ya ji shigowar saƙon text cikin wayarsa. Wayar da ke gefen kansa ya miƙa hannu ya ɗauka. Sai da ya fara duba agogo ya ga lokacin 3:30 saura minti 2 na dare. Sannan ya mayar da kallonsa ga wayar. Daga kwancen kansa a kan fulo ya buɗe ya fara karantawa. Kalma ɗaya ce tak a cikin saƙon. Na tsane ka. Ya yi saurin ware idanuwansa. Bai sanya aka yi ba sai gashi a tsaye akan gadon da yake kwance. Mafi firgicinsa daga inda saƙon ya fito, daga inda bai taɓa zato ba ne. Sai ke ganin kamar idanuwansa ne ke karanta masa rubutun ba daidai ba. Don haka ya ta sake karantawa. Amma rubutun ya ƙi sauyuwa zuwa wata kalmar ba wannan ba. Ya yi kiran layin don ya tabbatar daga gare ta, ko akasi aka samu zuwa wani ya faɗo wayar tasa. Wayar ta yi ringin har ta katse ba a ɗaga ba. Ya sake kira, haka ta rinƙa yi har kashi 7 babu amsa daga gare ta. Daga nan kuma ya shiga nazari da waswasi. Zuciyarsa ta rinƙa karanta masa wani abu da ke shirin faruwa, wanda ba zai taɓa yin farin ciki ba idan hakan ta kasance. Har aka kiraye-kirayen sallar asuba Yusuf yana tsaye kyam, ko zama ya kasa yi. Haƙiƙa rayuwarsa tana son shiga cikin wani irin hali marar kyau. Ya fahimci akwai hali mai girma da ya wanzu a cikin rayuwar Badariya, musamman da ya ci gaba da nacin kiranta har zuwa lokacin ta ƙi amsa kiran nasa. Wannan yasa ya sake tabbatar da lallai akwai matsala, wanda baya tunanin bata wuce matsalar nan da yake tsoron bayyanarta a gare ta ba. Saƙon ya sake shigowa a daidai lokacin. Ya gaggawar duba shi da ya ƙunshi haka: macuci, maha'inci, maƙaryaci, azzalumi. Ya yi tsaye da ido akan rubutun akan harshensa yana maimaita: Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. Gaba ɗaya ilahirin jikinsa rawa yake yi. Ya gama gaskatawa a cikin tafiyarsu sun shiga wani shafi na lalacewar al'amura, wanda in ba Allah babu mai iya kawo gyara a cikinsa. Tuna Allah da ya yi cikin sauri ya sa shi saurin faɗawa bayi ya ɗauro alwala ya fito. Ya fara nafilfili. Kamun a yi assalatu ya sallame ya wuce masallaci don ba da farali. Yana fitowa a masallaci nan Badariyan ya fara nema tun a ƙofar masallacin. Amma kamar wancan lokacin, kiran ya fi 10 babu amsa. Don haka ya gaggawar mayar da kiran ga amininsa Ibrahim, wanda ya balaguro zuwa Bauchi a cikin satin nan. Kiɗan farko ya ɗaga da tambayarsa, lafiya Yusuf kake kirana da sassafe? Kana jin muryarsa zaka fahimci yana cikin matsananciyar damuwa ya faɗa masa. Kamar ina cikin matsala Ibrahim. Ya tambaye shi ya aka yi. Ya ba shi labarin saƙonni biyu da suka fito daga Badariya. Ya yi shiru yana nazari. Tabbas a cikin lamarin akwai babbar matsala da shi kanshi bai san hanyar da zai bi don warware ta ba. Sai dai ya tambaye shi, amma kai me kake tsammani a kai? Ya juya kai. Na kasa tunanin komai Ibrahim. Wallahi na shiga cikin yanayin damuwa da zuciyata ke dab da rugujewa.
Kullum gabana a buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya. Saboda gabana ya zama kamar rijiya. Sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje. Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya. Mai gida yana mu'amala aure da ke yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya ƙafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na kinfi budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha.
Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 080 85 81 63 65. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.